Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya sanya dare da yini masu maye gurbin juna ga wanda yake so ya wa'azantu ko ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya jarrabe mu wane ne ya fi kyawun aiki a gobe kiyama. Shi Allah mabuwayi ne mai gafara. Ina mai shaidawa lalle hakika babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bashi da abokin tarayya. Dukkan mulki da iko da isa ta Allah ne, shi kuma Allah nan a bisa dukkan komai mai iko ne a kansa. Kamar yadda nake shaidawa lalle hakika annabinmu Muhammadu bawa ne na Allah kuma manzo ne nasa, zaɓaɓɓensa, badayansa, wanda Allah ya aiko mana shi ya zamanto rahama da tausayi ga dukkan duniya, mai albishir ga masu aikata alkhairi, mai gargaɗi da wutan jahannama ga masu aikata sabo, mai kira ne zuwa ga Allah shi annabi sallallahu alaihi wasallam da izinin Allah ɗin. Sannan shi fitila ce a bar haskakawa ga al'umma tasa. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan annabin namu da shi da iyalansa, manyansu da ƙananansu, mazansu da matansu, da sahabansa gaba ɗayansu babu togaciya, da kuma manya-manyan khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma shiryayyun nan masu shiryarwa, Abubakar da Umar da Usmanu da Ali, da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, da duk wani nagartaccen musulmi na kirki na ƙwarai a duk inda yake a lungun duniyan nan da saƙon duniyan nan, sawa'un yana rayuwa a birni ne ko a ƙauye ko a cikin tsibiri ko a cikin sahara, duk inda yake, ko kuma yana rayuwa ne a ƙarƙashin ƙasa, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya yadda da kowa, ya masa albarka, ya masa rahama har izuwa ga ranar da za mu tsaya gaban Allah tsirara. Bayan haka, ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah Maɗaukakin Sarki ya tsawaita rayuwa kuma ya ba da lafiya, ya ba da dama an sake haɗuwa a wannan Juma'a ta 23 ga watan Safar na shekarar Hijiriya 1443, wanda ta yi daidai da 1 ga watan 10 na shekarar miladiya 2021. Yau 1 ga watan 10 nan shine Najeriya take ta cika shekara 61 bayan samun 'yancin kai daga Turawan mallaka. Yau an ba da hutu na musamman domin tunawa da wannan rana ɗin. Ni kuma sai Juma'ar ta ce to shi kenan, tunda Najeriya tana murnan samun 'yanci shiga shekara 61, to ya kamata a yi magana akan kishin ƙasa da son ƙasa da ƙaunan ƙasa da son mahallin da Allah ya halicce ka ya ajiye ka a ciki. Ya ku ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, ya ku ‘yan uwa mumunai, ya ku ‘yan uwana masu daraja, masu karamci, masoya, ina muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya yi wa rayuwarku albarka, ya yi wa dukkan abin da kuka mallaka albarka. Allah ya amintar da ku a ranar da rai zai yi halinsa, ya amintar da ku a zamanku na kabari, ya amintar da ku ranar da za a fita daga kabari a tsaya gaban Allah. Bayan haka, ya ‘yan uwana musulmi, ina muku wasiya, ku masu sauraro da ni mai magana, da jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki mai girma da buwaya, mu zamanto masu ji idan aka kira mu, masu ɗa'a da biyayya da ladabi idan aka umurce mu. Allah ya ce babu shakka mun yi wasiya ga waɗanda aka ba wa littafi gabaninku, Yahudawa da Kiristoci, min qablikum, da suka gabace ku, wa iyyakum, hakanan kuma musulmi a yau. Allah ya ce anittaqullah, ina muku wasiya da jin tsoro na ni Allah Maɗaukakin Sarki, domin shi tsoron Allah shine mafi alkhairin guzuri, mafificin guzuri da mutum ya dace ya riƙa tanada wa kansa saboda wata doguwar tafiyan da babu dawowa, saboda wani ƙauran da za a yi daga rayuwar duniya zuwa rayuwar lahira.
Tsoron Allah ita ce tufan da ya dace mutum ya sanya ta a jikinsa a duk inda yake, ta zamanto ita ce sirrinsa, ita ce take ɓoye al'auransa. Walibasu taqwa zalika khair. Tufan tsoron Allah shine yafi alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqillaha haythu ma kunta. Ku ji tsoron Allah a duk inda kuka samu kanku. Ina muku wannan wasiyar a yau a wannan lokacin. Sannan ku sani ya ‘yan uwana musulmi masu albarka, lallai son ƙasa, kishin ƙasa abu ne wanda an halicce shi a jikin mutum, a ƙwaƙwalwan mutum. Yanda Allah ya gama halittar mutum sai ya sanya masa ƙaunan muhallin da ya samu kansa. Domin duk inda mutum yake, duk inda ya je, to za ka ji zuciyar shi kullum tana ɗamfare da inda ya fito, tana ɗamfare da ƙasan da yake. Duk da inda mutum zai je, ko aikin haji mutum zai je, ko ƙasar Saudiya, ga wuta, ga air condition, ga koma da komai cikin sauƙi, amma da an gama aikin haji mutum bai son ya ga yayi sati ɗaya a ƙasar nan. Mina yake so? Ya dawo ƙasan shi. Duk da dai ya san ba wuta, amma yana son nan. Duk da cewa ya san babu lantarki, babu AC, babu na'ura mai sanya ɗaki, amma ya fi son nan. Duk da dai ya san ga yadda rayuwar take ba ruwa, amma ya fi son nan. Duk inda ya je a duniyan nan sai ka ji zuciyar shi tana bugawa, tana ɗamfare da mahallin da Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye shi. Kuma son ƙasa, san mahallin da Allah ya ajiye mutum, wato kaman jini ne da yake gudana a cikin jijiyoyin ɗan adam. Kai, ko da mahallin na inda yake zama wani tsauni ne cikin sahara, ko wani tsibiri ne a cikin ruwa, kai ko da mahallin nan cikin taɓo suke rayuwa. Wani sa'in in ka je wajen da waɗansu suke rayuwa sai ka yi mamaki me suke a nan, ba za su ƙaura ba, amma duk duniya sun fi son nan. Ka je waɗansu wuraren su kullum raɓa ne take sauka, ka ga ƙanƙara ta daskare ta daskare, sai an ɗumama ɗaki, sai an zo da katafila ta kwashe a wuce, ta kau da hanya, ta buɗe hanya, sai an sa hita a ɗaki, sai an sa waɗansu kaya a jiki tamkar bargo da rambut. Amma ba inda ake son irin nan a dukkan rayuwa. Ka je ƙasashen Laraba, ka ji jiki na tafarfasa, kana zufa, kaya na jiƙewa, saboda yanda turɓaya ta sahara take tafarfasa kawai, amma ba inda suke so a rayuwarsu irin nan. Shi mahalli da ƙasa abu ne da yake gudana a cikin jijiyoyin mutum. Duk inda mutum yake yana tunawa da shi, ko da wajen yana cutuwa, ko da wajen akwai fitina da bala'i, ya fi son wannan wajen. Idan mutum ya ƙaura ya yi tafiya, ko kuma aka ƙaurar da shi dole ya bar inda yake, to za ka ga bege da ƙauna na wannan wajen shine zai zauna masa a zuciya. Inda zai yi mafarki, mafarkin wajen zai yi. Inda zai yi tunani, tunanin wajen zai yi. Idan ya ga wani alkhairi sai ya ce da wannan alkhairi a garinmu ne mana. Duk abin da ya gani sai da ya yi fatan ina ma a garinsu ne. Idan ya ga wata makaranta mai kyau a wani gu in ya yi tafiya, sai ya fatan kamar ya ɗauko ta ya kawo ta ƙauyensu. In masallaci ya gani sai ya ji da ana ɗauka da ya ɗauko shi ya kawo ƙauyensu. Duk wani abu na alkhairi za ka ci zuciyar shi tana masa fatan ina ma da a ƙauyensu ne. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam. Fa innal makana alladhi, domin me waje ne da nan aka haifi mutum ba inda ya sani sai nan. Waje ne da nan ne mutum ya rayu ya girma ya yi tatata. Nan ne wanda duk wani abun tunanin shi da yarantakan shi da har girman shi duka nan yake tunawa a rayuwansa. Yana tuna abokan zamansa, yana tuna abokan karatunsa, yana tuna abokan ojiyojiyo ɗinsa, yana tuna abokan langansa, yana tuna abokai abokai wane da wane da wane da wane, da tsaunin da da ake zuwa, da rafin da ake zuwa wanka, da bishiyoyin da ake hawa, da mangoron da ake sha. Ba inda mutum yake tuna har ya mutu ya tsufa ya koma ma Allah irin mahallin da aka haife shi.
Shi yasa wata rana Imru'ul Qais da ya zo wani garin da ya tarar da wata wanda yake budurwarsa a garin bata nan, garin ya zamanto kufai, ya rera waƙoƙi sun kai kusan 100. Ya rera waƙoƙi sun kai kusan 100, yana siffanta yadda da garin yake, ga inda da yake zama, ga inda da yake ɗaura doki, ga inda da kaza kaza. Yau ya samu garin kufai, sai kashin bareyi ne kawai a ciki. Ka anni ghadatal baini yawma tahammalu lada sumaratil hayyi naqifu hanzalin wuqufan biha sahibi alayya matiyahum yaquluna la tahlik asan wa tajammali wa inna shifa'i abratun muhraqatun fa hal inda rasmin darisin min mu'awwili. Yace yana tsaye yana tunanin wannan wajen, yana rufe ido yana kallon yadda da garin yake yau kofai ne. Ya ce abokanansa suna bashi haƙuri, suna dafa masa kafaɗa, la ta halik asan, kada ka halakar da kanka don baƙin ciki, wata jammali, ka kyautata haƙuri, fasbir sabran jamilan, ka yi haƙuri mai kyau. Ya ce ba abin da zai warkar da baƙin cikinsa sai dai kwararowan hawaye da suke zubowa. Wannan shine muhallin da mutum ya taso. Menene a wannan wajen? Nan ne iyayenka suke, nan ne kakanninka suke, nan ne ‘ya'yanka suke, nan ne ka yi aure, nan ne ya kowa naka yake, nan ne wajen sana'anka yake, nan ne ka yi karatu, kai nan ne Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa wa bawansa ya rayu iya rayuwarsa ta duniya, nan ne arzikinsa, nan ne wajen neman abincinsa, sannan bugu da ƙari nan ne kabarinsa yake. Wannan wajen babu shakka ba zai fitan ma ɗan adam ba. Wannan wajen babu shakka mai girma ne, mai daraja ne ga bawa. Kai wahiya izzatuhu, nan ne abun takamarsa, wa karamatuhu, nan ne abun fankamansa da karamansa, nan ne idon shi ke kallo, babu inda yake ji yake masa daɗi sama da nan. Saboda haka wannan wajen za ka samu ƙasar mutum inda aka haife shi, marayansa, societinsa, za ka samu huwa ghalin ala kullil qulub, shi ya fi daraja da tsada a zuciyan kowane mutum. Ya ƙulul haqqu tabaraka wa ta'ala, ga abin da Allah ya ce, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati, ku tuna ya Muhammad lokacin da Allah da kansa ya ce wa mala'ikunsa, inni ja'ilun fil ardi khalifa, ina son in sanya ɗan adam a doron ƙasa. Allah ya yi bayan duk wanda ka gan shi a waje, to Allah Maɗaukakin sarki shi ya ajiye shi a wannan wajen, shi ya ajiye ka a wannan wajen. Ka je Rivers nan, kudancin ƙasan nan, a kan ruwa suke rayuwa. Yanda za ka taka ƙafa ka je gidan makwabtanka nan, a je gidan wannan makwabtan, a je suna a nan, a je barka a nan, a kan kwale-kwale suke yawo. Sai a hau kwale-kwale da ɗan ruwa kawai a kaɗa a kaɗa, maza an tsallake titin nan kawai, an je an gaida wancan, an je ma wancan hira, a kaɗo kwale-kwale a dawo. Kai in ka je ka ce kai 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 ina, ba zan iya rayuwa a nan ba. Shi kuma ba inda yake so sai nan, duk duniya ba inda yake so sai nan. Gidajen akan ruwa ne haka haka, katako katako haka za ka tarar. Subhanallah, nan ya fi so, kuma nan ne rayuwar. Yadda za ka falle da mashin a nan kana gudu, haka suke yawo da kwale-kwale su kuma a wuraren su ɗin, haka suke yawo. Yara ƙanana, subhanallah, Allah ya dasa musu son wannan wajen. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mala'ikunsa haka, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, Allah Maɗaukakin sarki ya sake cewa, allazina in makkannahum fil ardi, Allah ya yaba mutanen da in Allah ya kafa su a doron ƙasa, ya ba su waje, ya mallaka musu waje, aqamu salata, suna raya wajen da sallah, wa atawu zakata, suna fidda haƙƙin Allah, wa amaru bil ma'ruf, suna umurni da kyakkyawan aiki da tarbiyya, wa nahu anil munkari, suna hana mummunan aiki. Duk wanda Allah ya ba su ƙasa, ƙasarku, Allah ya ce ku tsaye da waɗannan abubuwa, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, ku yi umurni da kyakkyawan aiki, ku hana dukkan wani mummunan aiki. Walillahi aqibatul umur, ƙarshen al'amuran waɗannan bayan Allah yana hannun Allah.
Wa qad thabata fi hadithin, ya tabbata a hadisin Abdullahi dan Abbas, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin da aka tirsasa shi, aka tilasta masa barin Makka ba da son ransa ba, saboda tsanani irin na kafurai da azabtarwa irin na kafurai da kisa da suke wa al'umman musulmi da tozarta su da cin mutuncinsu, Allah ya ce manzo Allah ya bar garin. Manzo Allah lokacin da ya fita Makka ya juya ya kalle ta, sai ya ce ma atyabaki min baladin, ya ce babu wani gari da ya fi ki kyau a wajena. Wa ahubbuki wa ahubbuki ilayya, ya ce da kuma babu gari mafi soyuwa a gare ni irinki ke Makka. Walaula anna qaumi akhrajuni minki ma sakantu ghairak, da ba don mutane na sun fidda ni ƙarfi da yaji sun tirsasa ni ba, da babu garin da zan zauna in ba wajenki ba. Haka manzo Allah ya faɗa wa Makka. Wannan hadisi mai albarka Imamu Tirmizi ne ya ruwaito shi. Manzo Allah lokacin da yake faɗan waɗannan kalmomin, yana faɗan su ne da wata irin murya wanda da ka ji ta za ka ji akwai baƙin ciki a tattare da shi. Za ka ji baƙin ciki ya cika manzon Allah. Baƙin ciki da rashin jin daɗi shi ke tunkuɗo waɗannan kalmomin waje. Sannan za ka ji irin wani irin ƙauna da so da yake yi wa garin, amma dole ta sa ya bar garin. Za ka ji irin wani wato damuwa da nadama da shauƙi da yake wa garin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita garin, yana cikin tafiya ya je wani gu kaman Juhfa, inda ake kira Juhfa, yana hannu riga da Jidda, yana hannu riga da Jidda. Duka bai wuce 'yan kilomita 70 ba ko 75 tsakanin wajen da Makka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya isa wannan wajen bai ma kai rabin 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 Madina ba, ya ɗan fita ne kawai kaman ka fita nan da riga ko Maraban Jos. Kawai sai ya sake kuma kallon Madina ɗin nan, kallon Makka ɗin nan. Har ya ji shauƙin Makka da ƙaunan Makka ya ƙara tsanantuwa a zuciyansa. Allah kenan. Takun nan da yake yi bari ne na har abada. Wallahi ko matan aure ne aka sake ta, lokacin da take takawa za ta fita gidan nan abun tausayi ne. Za ka ga tana tafiya tana waiwaya tana kallon gidan nan, tana zub da hawaye. Duk da cewa ta wahala a gidan, ta azabtu a gidan, amma wallahi za ta riƙa fita tana waiwaya tana kallon gidan nan. Duk inda ta je sai ta tuna da gidan nan. Duk da cewa ba daɗi ba ne take ji a gidan, wahala ne ya fidda ita, amma kullum gidan nan yana wajenta. Lokacin da take taka wannan, tana taka tana tunanin ta bar wannan wajen kenan har abada, illa ma sha'a rabbuk. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya saukar da aya nan take don ya rarrashi manzon Allah. An raba shi da garin shi, an raba shi da ƙasan shi. Sai Allah ce innal ladhi farada alayka alquran, ya Muhammad kada ka damu, wanda ya saukar maka da Qur'anin nan laradduka ila ma'ad, wata rana zai mai da kai Makka. Shine Allah ya kaddara masa zuwa umra, ya kaddara masa Fathu Makka, kuma ya je ya shiga Makkan ya gani. Daga nan ya fita, daga nan ya fita. Duk wanda ya kaura Madina an haram, zuwa Madina an haramta masa dawowa Makkan nan, shikenan ba a dawowa. Manzo Allah dai ya zo Makkan sau biyu. Lokacin da aka ya zo umra da aka hana shi sulhul Hudaybiya, sai da shekara ta zagayo, sai kuma Fathu Makka da ya zo ya buɗe ta. Allah ya saukar masa da Alƙur'ani ya rarrashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku duba, bai nisa da garin ba fa, amma sai ya ji son garin ya ƙaru masa. Bai nisa da abokan gabansa da suka hana shi tsakat. Kuma a lokacin fa an rarraba, an sa raƙuma 100 lada da duk wanda ya ga manzo Allah ya kawo shi da ran shi ko babu ran shi. Yana dab da garin, ko ina an baza ido ana neman shi, amma sai da ya tsaya ya nuna damuwa da shauƙi, ina ma kawai Allah ya wani abu ya koma. Amma Allah ya saukar da aya ya rarrashe shi. Haka manzon Allah nan sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar Makkan nan ya kama hanyar Madina, ya kama hanyar Madina.
Lokacin da ya isa Madina, ya zauna a Madina, duk da haka kullum roƙon Allah yake yi, alƙiblan nan da yake kallo ana sallah, Allah ya juya masa alƙiblan ya mai da ita Makka. Qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Hatta sallah ma da yake yana kallon masallacin Qudus ɗin nan, ya roƙi Allah ya mai da shi ya riƙa kallon Makka saboda tsaban shauki da ƙaunan Ka'aba da ƙaunan inda mutum aka haife shi ya girma. Duk wani tsauni ba wanda mutum bai sani ba, duk wani rafi, duk wata bishiya a inda Allah ya ajiye ka ka girma. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna Madina ɗin, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, har ya saba da Madina ɗin, ya saba da Madina, sai ya yi magarin kuma addu'a Madinar. Ya ce, Allahumma habbib ilainal madinata ka hubbina makkata au ashad. Ya Allah, ka sanya mana son Madina da ƙaunan Madina irin son da muke wa Makka. Kai Allah, fiye da na Makka ma, fiye da na Makka. Me yasa ya ce fiye da Makka? Saboda ya san can ba zai koma ba har abada, yanzu nan ne nashi ɗin, dole ya fi yi wa nan inda yake yanzu addu'a sama da inda ya fito. Hadisi na Imam Bukhari ya ruwaito shi. Mu duba ya ‘yan uwana musulmi masu albarka, yanda manzon Allah da ya gane yanzu dai fa bayi da wani gari banda Madina, bayi da wata ƙasa banda Madina, to sai ya roƙi Allah ya sanya masa son Madina fiye da Makka. Bayan wannan sai ya yi wa Makkan Madinan addu'a da albarka. Allah ka yi wa Madina albarka. Da'a laha, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta Madina fiye da Makkan kuma. Ya ce, Allahumma ja'al bil Madinati dhi'ifai ma ja'alta bi makkata min albaraka. Ya Allah, ka sanya albarka a Madina riɓi biyu sama da wanda kai wa Makka. Dobul, riɓi biyun abin da kai wa Makka, saboda nan ne garin shi. Da a can Makkan yake ba zai roƙan ma wani gu riɓi biyu ba in ba Makkan ba. Amma yanzu nan ne ƙasansa inda Allah ya ajiye shi. Duk abin da zai roƙa sai ya ninka na Madina sama da na Makkan inda aka baro shi, inda ya baro. Sannan bayan ya yi wa garin gaba ɗaya addu'a da albarka, sai ya zo ya yi addu'a, ya sanya albarka, ya roƙi Allah ga waɗansu abubuwa, duk Allah ya musu albarka. Ya ce, Allahumma barik lana fi tamrina, Allah ka yi wa dabinon Madina albarka. Wa barik lana fi madinatina, ka yi wa garinmu na Madina albarka. Wa barik lana fi sa'ina, Allah ka yi wa dukkan wani ma'auninmu, duk wani abin da ake auna cimaka da shi, Allah ka masa albarka. Duk wani abun da ake auna shi a sikeli, Allah ka masa albarka. Idan ka ji an ce Allah ka yi wa mudun awunmu albarka, bi ma'ana Allah ka azurta mu da abinci, ka yi wa garin albarka da abinci. In ba abincin ba a kayan noma, mai mudu zai auna. In ba 'ya'yan itacen, mai sikeli zai auna. Idan ka ce Allah ka yi wa mudunmu albarka, bi ma'ana ka azurta mu da cimaka. Allahumma, sai annabi ya ce, ya Allah, lalle fa bawanka Annabi Ibrahim, badayenka, annabinka, ya roƙan wa Makka, ni ma bawanka ne, annabinka ne. Ya Allah, yanda Ibrahim ya yi wa Makka addu'a ta albarka, ni ma ya Allah ina roƙonka ka yi wa Madina albarka kwatankwacin irin albarkan da ka yi wa Makka, hadda ƙari, hadda ƙari, kaninka. Shi yasa annabi ya ce duk alkhairi da arziki da abinci da cimaka da 'ya'yan itace da ka gani a Makka wanda ba su yankewa, addu'an Annabi Ibrahim ne. Ni kuma duk abin da ka gani a Makka da cimaka da a Madina da cimaka da arziki da 'ya'yan itace da alkhairi da abinci, addu'a ta ce, in ji annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi Ibrahim tun lokacin da ya kai matansa Hajara da ɗanta Ismail, ya ce rabbi inni askantu min zurriyati biwadin rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram. Ya Allah, gashi na ka iyalaina da ɗana, na ajiye su a ƙungurumin dajin da babu tsiro, babu shuka, babu komai. Rabbana liyuqimu salah, na ajiye su ne don a riƙa tsaye da sallah a wannan wajen, ya zamanto matattarin yin sallah na dukkan duniya shine Ka'aba. Ya ce faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Ya Allah, ka sanya wannan waje a zukatan mutane su riƙa begen wajen, su riƙa zuwa. Shi yasa kullum mutum yana so ya je Makka. Wato ana nuna waje ma baya rayuwa sai da baki. Sannan warzuqhum minas thamarati, Allah ka azurta su da cimaka da abinci da 'ya'yan itace. La'allahum yashkurun, za a don a ƙara gode maka. In ka je waje ka ci abinci ka ɗame, ka sha 'ya'yan itace ka ɗame, ka ci kaza ka ci na, ba sai sallah ba? Shine godiyan ai, su ci su ƙoshi sosai. La'allahum yashkurun, su ji daɗin ɗawafi, su ji daɗin Safa da Marwa, su ji daɗin sallah. Ka azurta su ya Allah. Tun wajen bai zama to gari ba, bai san ma menene a wajen ba. Saboda me ya yi addu'a irin wannan? Saboda ya ajiye iyalansa, ɗansa da matansa a wannan wajen. Yanzu ya zamanto waje, ya zamanto birni, ya zamanto gari. Yan uwana musulmi, ya kamata babu shakka annaba su zamanto abun koyi a gare mu. Tsananin son gari da son ƙasa da kishin ƙasa sai Allah ya haɗa su da rai. Wani sa'in yanda mutum ke son ransa zai iya ba da ransa ya mutu, to haka zai iya ba da ransa idan za a taɓa masa garinsa ko za a tada shi garin shi. Mutum nawa ne suke mutuwa don kare garinsu? Nawa ne suke mutuwa don kare muhallinsu? Nawa ne suke mutuwa don kare garuruwansu? To Allah kullum yana haɗa yanda ɗan adam ke son ransa, haka yake son garinsa, haka yake son societinsa, haka yake son ƙasansa. Allah sai ya kawo su ya wamutsa su a Ƙur'ani, ya ce walau anna katabna alaihim an iktulu anfusakum aw ikhriju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Allah ce da yau zan saukar da wata doka, unce ga wata doka daga Allah, ita ce kowa ya kashe kansa ko kowa ya bar garin da yake. Allah ce ‘yan kaɗan ne, ‘yan kaɗan ne za su yi biyayya ma wannan ayar, saboda tsaban mutum ya so ya rayu da tsaban son garinsa, tsaban son garinsa. To kaga ashe son gari tamkar yadda mutum yake son ransa. Yadda kake son ranka dole kana so ka ji daɗi, ba ka so abin da zai cutar da jikinka, ba ka so ka ji walwala ka ji daɗi. To haka ya dace mutum ya mu'amalanci ƙasansa da mahallinsa da garinsa da inda ya fito. A wata aya Allah sai ya gwamutsa son gari da son ƙasa, ya gwamutsa su da addini. Yadda mutum ba zai taɓa saurarawa mai taɓa addininsa ba, to haka ba zai taɓa saurara mai taɓa ƙasansa ko mahallinsa ba. Allah ce la yanhakumunlahu anil ladhina lam yuqatilunakum fid dini. Allah baya hana ku ku kyautata mu'amala, ku yi adalci ga mutanen da ba sa tsangwaman ku ga addinin ku, kafirai kenan. Walam yukhrijukum min diyarikum, ko ba su kore ku daga garuruwanku ba. Allah baya hana ku yi zaman lafiya da su, ku musu adalci, ku kyautata musu, in ci Allah. Matukan ba su taɓa addinin ku ba, ba su fidda ku daga garuruwanku ba. Kaga nan sai Allah ya haɗa addini da gari saboda tsaban kishin gari. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi, a nan ya wajaba ƴan Najeriya, ya wajaba ƴan wannan ƙasan su ƙaunaci ƙasansu, su so ƙasansu, su yi kishin ƙasansu, wanda Allah nan ya nufe su da rayuwa, nan ya nufe su da neman abinci, nan ya nufe su da wuraren ibadansu, nan ya nufe su da rayuwarsu ta dindindin har mutuwa.
Ma'anan kishin ƙasa, ma'anan son ƙasa shine mutum ya kare ƙasansa, mahallinsa, society ɗinsa, al'ummansa, jama'ansa daga dukkan abin da zai cutar da su, ya afkar da su cikin bala'i da musiba, daga dukkan wata musibar da za ta hana mutanensa bacci ko walwala ko jin daɗi, ya hana kuma mahallinsa daga gurɓacewa da lalacewa. Ko ina mutum ya buɗe kwata kawai, a'a, a gyara. Ko ina mutum ya zubar da bola, a'a, a gyara. Ko ina mutum ya yi kaza kaza, a gyara. A gyara muhalli, a kare shi daga gurɓacewa, sannan kuma a kare mutane da al'umma daga dukkan abin da zai cutar da su. Wannan taron dangi ne ake yi ma wannan aikin daga wa hukumomi, gwamnatoci da su ma 'yan ƙasan. Ke gwamnati, ki ji tsoron Allah, ki sa transformer, ki sa wuta inda ba wuta. Ku kuma 'yan anguwa, ku ji tsoron Allah, kar ku sace wani abu a transformer. Taimakekeniyan kenan. Kada ku je ku cire fuse, kada ku je ku tsinka wata waya, kada ku cire blue face ko red face ko black face, duk za ka ji su. Hukuma, ki ji tsoron Allah, ki sa sola a inda babu, ko kuma kar ku je an ƙasa ku sace panel, ku sace panel ɗin. Hukuma, ki ji tsoron Allah, ki sa borehole a inda babu ruwa jama'a su sha, ko kuma ‘yan anguwa ku ji tsoron Allah, kar wani ya sace injin ɗin jawo ruwan. Domin aikinmu. In dai za a sa a sace, za a sa a sace, to duka mu ba a kishin ƙasan. Wa zai zagi wani? Wa zai zagi wani? Ka je wuraren da duk aka sa wayoyi a titunan nan, an sace baturan. Da in sola ɗin ta yi caji, ta yi caji, batir ɗin ne zai caji in ta zuƙi rana, duk an sace. Fal wayoyin ma an ɗauke, wayoyin ma a yanke, a kai su ana tukwane da su ko a je a sayar. Ba abin da ba a sacewa. Yanda ake zargin gwamnati ko ma'aikacin gwamnati yana sata, duk abin da ya ɗauka na al'umma ne gaba ɗaya, kai ma duk abin da ka cire a transformer na al'umma ne gaba ɗaya ranar kiyama. Duk al'umma za su zo su tsaya gaba Allah su ce wannan ne ya hana muta ya Allah. Ranar ɗana bai kwana ba, yana bacci. Ba mu ji daɗin bacci ba. Domin kai ma wancan yadda ɗauka kace kayan gwamnati ne na al'umma, kai ma da ka cire kayan gwamnati ne na al'umma. Yanda gwamnati Allah ya wajabta mata ta kare rayukan 'yan ƙasa ta tashi, kai ma ɗan gari ka ji tsoron Allah, ka kare rayuka ta yanda ba za ka ba wa 'yan ta'adda bayanai ka zamanto informant ba. Kai ma kana ba da gudunmawa. Duk wanda aka kashe ka ba, kai ne ka ba da information, jinin ya hau kanka kai ma. Kuma Allah ya tsine albarka wa kuɗin da za ka samu ta dalilin zubar da jinin da wani da aka yi. Ba za su yi albarka ba, ko riga ba za ta ma amfani da su ba. Haka za ka tar. Kishin ƙasa taron dangi ake yi, kishin ƙasa haɗuwa ake yi. Yanzu ga titunan nan misali, da wani abu wai an ɓata matasa rahe su kunna taya a kai su ƙoƙƙona, wa zai bi titin? Mu ne. Daga lokacin da aka ƙona taya ta abuna wajen ya zaman rami, ya zaman rami. Saboda haka kishin ƙasa haɗa hannu ake yi, haɗa hannu ake yi. Ma'aikacin asibiti kar ya sace maganin da aka kawo na al'umma. Yanda za a kama shugaba in bai kawo magani na al'umma, duk haƙƙin al'umma na wuyansa in bai kawo ba, to haka nan in ya kawo ya kuɓuta a wajen Allah. Kai da ka sace a asibiti, kai za a tsaida ka sace kayan al'umma, ka sace kayan al'umma. Kowa ya ji tsoron Allah, kowa ya ji tsoron Allah. Babu hatsari, babu bala'i da musiba Irin satan kayan public, abun na al'umma, na al'umma gaba ɗaya. Saboda in kayan mutum ɗaya ka sace, kana iya zuwa ka nemi yafiya a wajensa, ko ma baka san shi ba, kayan mutum ɗaya ne, akwai sauƙi a gobe kiyama akan ka ga haƙƙin mutum miliyan 5 a wuyanka, wanda duk ka ɗauke musu haƙƙi. A ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin kishin ƙasa, ‘yan ƙasan su nesanci dukkan algush, a riƙa kawo abubuwa marasa kyau ana zubawa a ƙasanku. Su daina mu'amala da riba, riba tana saukar da bala'i. A daina ha'inci, a riƙe amana, duk wanda aka bashi amanan al'umma ya riƙe. A guji rashawa, karɓar rashawa. Karɓar rashawa aibinta da bala'inta baya ƙirguwa da musibanta. Shi ya hana dukkan zubar da jinin nan ya ƙare, saboda cin rashawa ake yi, cin kuɗi ake yi. A ba da rashawa a shigo da mugun abu, a ba da rashawa a shigo da ƙwaya, a ba da rashawa a shigo da makamai, a ba da rashawa a shigo da kaza, a ba da rashawa a fita da haƙƙin jama'a, a fita da dukiyan ƙasa. Rashawa illanta, illanta. Shi yasa annabi ya tsine albarka ga mai cin rashawa da mai karɓanta da mai rubuta ta da mai ba da shaida. La'anallahu rashi wal murtashi. Allah ya tsine musu albarka. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ƙasan nan tamu ce, yanda aka haife mu muka tarar da wasu a ciki, haka mu ma za mu haifa mu batta su ma su zo. Mu mata fatan alheri, mu riƙa mata addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shu'umanci. Shu'umanci shine duk abin da ya faru ka ce tsinanniyar ƙasa, la'ananniyar ƙasa, wannan ƙasan la'ananniya, shegiyar ƙasa. Najeriya kenan, ‘yar iskan ƙasa. Kullum babu kalma mai daɗi da ke fitowa daga bakunan ‘yan ƙasa ga ƙasan. A ita Najeriya mutane ne, Najeriya ko kango mutane ne. To wallahi ko mota abin hawanka ya lalace, gobe ka gyara, ka ce mai ɗan iskan abun halla la'ananniyar mota sai ta yi ajalinka ka rasa kafa. Ka yi ta tsine mata ka gani. Manzo Allah ce hatta dabban da kake hawa, domin su ababen hawansu a da dabbobi ne. Hatta dabbar da kake hawa ni'ima ce, abun hawa ne. Manzo Allah ce kada ka tsine mata, kada ka tsine mata, kada ka tsine wa dabbar da kake kiwo a gida. Wannan tsinannen ragon zan yanka shi ma. Wallahi harcenmu ya saba da wannan. Wani sa'i ko wuta aka hango a wani ƙasa, ya ce to duba tsinanniyar ƙasan nan, ina za ka samu irin wannan wutan 24 hours. Yanzu don girma Allah, akwai musulmin da duk raɗaɗin rashin lafiyan da yake fama da shi, duk ciwon da yake fama da shi a gadon asibiti, akwai wanda za ka ce ma ya jiki bai ce alhamdulillahi ba? Eh? Duk tsananin zai ce da sauƙi alhamdulillahi, amma shi ya san abin da yake me yake ɗanɗana. Ba ka taɓa jin musulmi ya ce maka, a ce masa ya jiki, ya kake ji, ka samu bai ce alhamdulillahi ba. Ba ka taɓa ji wani ya ce kai malam jiki na nan fa, jiki na nan, ni na san abin da nake ji, ni na san abin da abu fa yaƙi kawai. Duk raɗaɗin da musulmi ke sha, duk wahalan da yake sha, duk azaban da yake sha, duk rashin baccin da yake gamuwa da shi, duk rashin cin abincin da yake gamuwa da shi, wallahi in ka tambaye shi akan gado na asibiti na jinya ya jiki, zai ce alhamdulillahi, mun gode wa Allah. Shine ma'ana alhamdulillahi ala kulli halin, alhamdulillahi ala ayyi halin. Bahaushe ma yana ce mun gode wa Allah ko a bakin me, ko a bakin kura ana gode wa Allah. Kullum abin da manzo Allah salsala yake cewa in annabi yana son alfa'al. Me alfa'al? Kullum ya zamanto bakinka ya saba da furta alheri. Kuna zaune duk an ɗauke ta, ka ce kai kun ga wannan ƙasan, ka ce insha Allahu, insha Allahu zai wuce, insha Allahu zai gyaru. Nan an mana sata, insha Allah abubuwa za su gyaru. Kullum shine wala tai asumin rauhillah. A daina ɗebe tsammani daga rahamar Allah, a ɗebe tsammani cewa yadda da ake cikin ni'ima da zaman lafiya Allah bai da ikon ya dawo da su, Allah mai dawowa da su ne. Allah ce ba mai ɗebe tsammani daga gyaruwan abubuwa da dawansu illal qaumul kafirun, sai kafiri ne kawai. Ƙasan nan tamu ne, mu riƙa furta alheri a game da ita, mu riƙa furta alheri, mu sota. Duk yanda abubuwa suka caɓe, mu ce in Allah Ubangiji yadda za su gyaru, akwai hope. Allah ya ce ana inda husni dhanni abdi bi, ni yanda bawa na yake zato na a haka zai same ni. In ya kyautata zato a gare ni cewa ni mai iya masa ne, mai gyara masa ne, to zai samu gyaran. Amma in ya ɗebe tsammani, ya munana zato a gare ni, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, shegiyar ƙasa kaza kaza, a hakan za a zauna. Tunda an gwada zagin, la'antan, tsinuwar shekara da shekaru, a canja mana, a koma insha Allahu, a koma alfa'al kalimatu tayyiba, akwai faɗan kalmomi masu kyau. Duk tsanani ka ce alhamdulillah, duk tsanani ka ce insha Allahu Allah zai canja, duk tsanani ka ce inna ma'al usri yusra, alkawari ne na Allah. To a kyautata wa ƙasan nan zato, a kyautata mata zato, a tsare harce daga furta munanan kalmomi a gare ta, a tsare harce daga furta munanan kalmomi ga wani. Hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allahi ragibun. Mu muna sa kwaɗayi Allah zai bamu. Yan kwana musu ayoyi ga sunan da yawa. Lokacin da aka fidda Banu Isra'ila, Fir'auna zai halaka su, Allah ya tsare su, ya sa suka tsallake teku, suka je cikin sahara, ba gida ba komai. Allah ya kawo musu wato girgije yana musu inuwa, babu ruwan sha. Allah ya ce Annabi Musa ya bigi dutse, ruwa ya bubbugo hanyoyi 12, ba abinci. Allah ya ce wa anzalna alaihimul manna was salwa, ba abinda ba mu musu a saharan nan ba. Daga baya su suka ce a mai da su inda za su yi noma. Ud'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ardu min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Suka ce eh, mu Annabi Musa, mu mun gaji kawai, kullum abu ɗaya kawai, mu a mai da mu inda za mu nome, mu yi noman kabewa, mu yi noman karas, mu yi noman kayan lambu, kaza kaza, mu kawai ya fi mana wannan. Annabi Musa ya ce wannan wahalan kuka fi zaɓa wa kanku sama da abin da Allah ke muku? Allah ya ce basu ya Musa, ihbitu misran, ku koma Misira ɗin, fa inna lakum ma sa'altum, an baku abin da kuke so, ku je ku yi takaftu, ku je ku yi takaftu, ku yi ta noma, ku yi ta jan kwami, kuma ku yi gadin tsuntsaye, ku nemo taki kusa da maganin feshi kafin tumatirin yayi da kayan noman yayi ku ci. Haka zakatar. Allah ya hana barna a doron ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce daga cikin mutane akwai wanda za ka ji shi da zaƙin baki raɗau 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 in yana zaune cikin mutane, amma wa idza tawalla, idan ya bar wannan wajen, sa'afil ardi, ashe su ne ke tare hanya, ashe su ke garkuwa da mutane, ashe su ke fasi. Sa'afil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Allah baya son mabarnaci a doron ƙasa. Waɗansu idan aka musu wa'azi, wa idza qila lahum ittaqillah, ku ji tsoron Allah ku daina, akhazadhumul izzatu bil ithmi, sai ka ji yana kumbura kansa, yana jin wata izza saboda ya garkuwa da mutane, ana ce ma har ana ce masa oga, to nawa oga za a mana ragi ne? Akhazatul izzatu, sai ka ji ya ji an ce masa oga, ka ji shi ma wata hukuma ce don yana da bindiga kuma ya ɗauke yara, ya ɗauke mata. Allah ce fa hasbuhu jahannam wa wala bi'sal mihad. Allah ce makomansa jahannama ne, ko makoma ya munana inji Allah. Barna a bayan ƙasa, barna a ƙasan da kake, rashin kishin ƙasa, a haɗa baki da kai, a haɗa kai da kai, a tozartar da ƙasa, a wulaƙanta mutanen ƙasa, a ja musu bala'i da musiba, a hana mutane bacci, a ƙaurar da su, a ƙona gonaki. Fa hasbuhu jahannam wala bi'sal mihad. Allah ce makoma wannan mutumin jahannama ne, babu makawa in ji Allah. Allah ya hana. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi, wannan shine saƙon da Juma'ar mu ta miƙa wa ƙasa da 'yan ƙasa da hukumomi da shugabanni game da cikan Najeriya shekara 60 da samun 'yancin kai. Shine saƙon 1st October, 1st October da ake hutun shi a yau. Daga ƙarshe ina kira da shugabanni, daga shugaban ƙasa da gwamnoni da duk wanda Allah ya damƙa musu amana, kwamandojin sojoji da 'yan sanda da jami'an tsaro, ina tunatar da kowa haƙƙin waɗanda aka damƙa musu amanan kulawa da su. Su sani Allah zai tambaye su gobe ƙiyama. A lokacin da za a jefa su a kan siraɗi, siraɗi ya girgiza. Siraɗi mun san wata gada ce da ake shimfiɗa ta kan wutan jahannama. A bi ta kai, sai an bi ta kai an wuce can ɗaya gaɓar, nan ne aljanna take. Kama a shimfiɗa gada akan wani rafi ma malam, in ka tsallake can aljanna take. Haka siraɗi yake akan jahannama. Shi yasa Allah ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Wallahi babu wani, inji Allah, makhluki sai ya bi ta kan jahannama ya wuce. To shugabanni da gwamnoni da su ne za a sa idan suka zo za su wuce, sai ka ga siraɗin ya girgiza, ya girgiza ma malam, sai can ya zo ya yi balance ya tsaya. Sai a ce musu adalcin kowa ya tsallakar da shi. Shugabannin da aka damƙa su musu amana su tuna da wannan yana jiran su gobe kiyama. Su tuna kuma da wani hadisi manzo Allah da albishirinsa ga wanda ya adalci, cewa innal muqsitina, shugabanni masu adalci, alama nabira min nurin, za su zauna a gobe kiyama a cikin aljanna akan waɗansu karagu na lu'ulu'u suna haske a ta hannun daman Allah, a ta hannun daman Allah. Yadda ake zama a high table, a ce ga sunan su an musu kujerunsu ta hannun daman Allah. Wakila yadaihi yaminun walillahi al-mathalul a'la. Su tuna da wannan albishir da manzo Allah ya musu idan suka yi adalci. Su tuna kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk shugaban da ya mutu yana mai ha'intan jama'ansa ga wuta. Su kuma matasa mabiya fa jama'a, su kuma fa da ake shugabanta, su tuna lallai su ma Allah zai tsaida kowa ya tambaye shi haƙƙin shugabansa a wuyansa. Shugaban da ka mutu yana shugabanci, shi za a tambaye ka haƙƙinsa, da shugaban da ya wuce can, da shugaban da ya wuce. Kowane shugaba da ka riska a rayuwa, sai Allah ya tambaye ka haƙƙin wannan shugaban a gobe kiyama. Domin shi talaka kullum tunaninsa shugaba kawai za a tsaida a ciro masa haƙƙinsa. Kai ma za a tsaida kai ɗin a cire ma shugaba haƙƙinsa, domin Allah ba azzalumin bayinsa ba ne, ba azzalumin bayinsa ba ne. A sa transformer ka taɓa wani abu, a sa wuta ka cire wani abu, a ajiye kaza ka ɗauka na gwamnati, a ajiye kaza na jama'a ka cire, a ajiye magani ku sayar, a ajiye wannan ku ɗauka, a ajiye wancan ku ɗauka, a ajiye wannan ku lalata. Ku ku tafi free. Su ne in sun taɓa hai Allah ya tambaye su, ku kuma in kun taɓa na jama'a barku. Allahn irinmu ne. Wa mallahu bi zallamin lil abid. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ku tuna kuma Allah, annabi sallallahu alaihi duk wanda ya cire hannunsa ya yi fito na fito, ya fita daga yi wa kowane irin shugaba da'a, ya mutu irin mutuwan arnan jahiliya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutuna kuma hannun Allah yana tare da al'umma masu haɗin kai, masu son gyara. Allah Ubangiji ya gyara mana ƙasanmu, Allah ba mu zaman lafiya, Allah ya ɗaukaka wannan ƙasa tamu, Allah mata albarka. Abubuwan tsoro da suke damu mu, Allah yaye mana su. Abubuwa na rashin zaman lafiya, na rashin tsaro, Allah ya kawar mana da shi. Tsadan abinci, Allah ya kawo mana sauƙin. Allah ya
Allah tsarkake zukatanmu. Allah Ubangiji ya sanya mana kishin wannan ƙasa da son wannan ƙasa, don nan ne wuraren ibadanmu suke, nan ne wuraren rayuwarmu suke.
Ba inda za ka je ka ji kana da ‘yanci sai ƙasanka. Duk inda ka je za a ce baƙo ne, duk inda ka je za a ce foreigner ne, duk inda ka je za a ce koma ƙasanku. To ya Allah, mun roƙe ka ka haɗa kan al'umma wannan ƙasan, su yi kishin ƙasansu, su gyara ƙasansu, su so ƙasansu. Allah, ka sanya mana kalmomi na furta da muke furta na alkhairi a game da ƙasanmu. Ya rabbal alamina, ya arhamar rahimin, ka wa shugabanninmu muwafaka, ka datar da su, ka musu jagora, da dukkan jami'an tsaro da suke faɗi tashi wajen kare rayuka da dukiyoyi da mutunci. Ya Allah, duk waɗanda ake haɗa baki da su wajen cutar da al'umma wannan ƙasan, ko halakar da dukiyoyinsu, ko cin mutuncinsu, ko barazana ga rayukansu, a duk inda suke, kowane saƙo, a duk inda suke, ya Allah, mun roƙe ka, Allah ka gama mana da su. Allah ka isan mana sharrinsu. Allah ka taƙaita sharrinsu a kansu. Allah ka fidda su cikin al'umma. Allah ka kare mu daga sharrinsu da fitinansu. Ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin. Ibadallahi, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.